من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله التواب الرحيم الحليم الكريم، وصلى الله على حبيبه الكريم المصطفى سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى أهله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بالتحية الإسلامية الفاضلة التي أولها السلام ووسطها الرحمة وآخرها البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina farawa da jaddada godiya da yabo da jinjina ga Allah maɗaukakin sarki, wanda cikin amincewarsa da yaddarsa da sahalewarsa da ƙaddartawarsa ya sa da huskokinmu a wannan bagiran mai albarka na wannan babban masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Bilal bin Abi Rabah, Bilal bin Rabah radiyallahu anhu, masallacin da yake ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa, wanda limamin da ke gabatar da sallah a wannan masallacin shine Imam Abubakar Umar Marafa Silami, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Sai na'ibin shi Malam Hanafi, shi ma Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ƙungiya ta turo ni domin in gabatar da firi huɗu ba, shi yasa nake so in amfani da wannan dama in tunatar da mu ga wani maudu'i wanda muna buƙatar shi, shine haƙuri. Mu ji irin falalar da ke ciki da kashe-kashen shi da kuma abin da zai kwaɗaitar da mu zuwa ga yin haƙurin. Babu shakka muna cikin wasu kwanaki ko muna cikin wani yanayi na tashin hankali, muna cikin ayyamul fitna, komi ya lalace, abinci ya yi tsada, ga tsoro, ga rashin kuɗi, ga rashin kwanciyar hankali. Akwai buƙatar a tuna ma musulmi irin falalar da ke cikin haƙuri domin ya ci wannan jarabawa da Allah ya mishi. Malamai sun ce haƙuri ya kasu kashi uku. Haƙuri na farko shine as-sabri ala ta'atillah, shine mafi sauƙi cikin kason haƙuri guda uku. Yin haƙuri a wurin yi ma Allah da'a. Allah ya umurce ka kai sallah, kai haƙuri kai sallah. Allah ya umurce ka kai azumi, kai haƙuri kai azumi. Allah ya umurce ka sada zumunta, kai haƙuri ka sada zumunta, ko da ɗan uwanka ya kace ma ita. Manzo Allah yake cewa laysal wasilu bil makafi, walakin al wasilu allazi idza qada'ata rahmahu wa salaha. Mai sada zumunta ba shine wanda sai an zo mai yaka zuwa ba, ba shine wanda waye da waye zo ya sada zumunta da ni shi ne kai da shi, ba shine mai sada zumunta ba. Manzo Allah ce mai sada zumunta shine wanda bai damu da in ka taho mai ko baka taho mai ba. Shi ya ɗauki zumunta a matsayin alƙawali ne tsakani ne da Ubangiji ne. Da haka babu ruwa ne da wai in ya zo shi ya huska aka mai ko shi ya tabarma, shi alƙawalin Allah yake saukasuwa. Da haka ta kowace hanya sai ya saukar da wani alƙawalin na Allah. To yin hankuri shi zai baka sula cimma wannan. Saboda yan uwa yanzu sai hankuri. Kana son ka sadar da zumunta dan uwanka, shi gani yake abin hannu ne kaka tunani in mai kuɗi na, in kuma mai kuɗi na ba kai adda kuɗin, shi ko ganin yake wai girman ka gwada mai sai ka nuna mai shi kai adda kuɗi. To haƙuri sula cimma yin da'a abin da Allah ya umarce kai da'a shine haƙuri. Sai ka so biyu na haƙuri, as-sabri ala tarki ma'asiyatillah muharimillah. Haƙuri akan barin duk abin da Allah ya haramta ma. Allah ya haramta ma zina, sata, shaye-shaye, ga sunan birjik da yawa. To abin da zai saka kawar idanunka daga wannan shine haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya da muka gani kurkukun mumini ce, kuma aljannar kahiri ce. To idan kan aljannar kahiri kake, dole sai ga abubuwan ban shawa cikin aljannar kahiri. To kai nan kurkukun kata, yi hankuri hitabatun duka abubuwan shawa kahirai, aljannar su ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hujibatin nari bi shahawati wa hujibatil jannati bil makari. An kewaye aljanna da abubuwan ki, kuma an kewaye wuta da abubuwan shawa. Ita aljanna in zaka je ta, abubuwan ki suka kewaye ta a nan duniya. Sai ka yi ne da yunwa, sai ka tashi ka yi ta sallah a jama'a jama'a har sallah biyar. Wani kahiri unguwanmu aka ce mai ka musulunta tunda kana son musulunci, ya ce ka shi ba musulunta ba, a jima a jima hayya ala sala, hayya ala sala. To kai musulunci ka yi hankuri ga waɗannan abubuwan naki, ka yi ni da yunwa ka samu tsira. Kana son dukiya ka yi suwa ka ba suwa don ka samu sakamako mai kyau ranar alkiyama. Waɗannan abubuwan ƙi, abubuwan shawa da an ka kewaye wuta da su, su ne muke gani: ƙarya, sata, baka aje baka tai ka ɗauka kuɗin banza, banza mai sa zawo, club, kiɗa, waƙe-waƙe.
Abubuwan duk da ka shawar duniya su za ka ga kyauta ma sai ka taika yi su, wasu sai ka biya, ka ga mutum sai ya biya. To sulat barin waɗannan abubuwan na shawa shine haƙuri. Sai ka so na uku na ƙarshe na haƙuri, wanda cikin su shi kuma shi ya wahala, haƙuri akan musiba ta Ubangiji. Babu shakka Allah sai ya jarabce ka. Allah madaukakin sarki yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin. Wallahi lalle sai mun jarabce ku, sai mun san su wane ne masu haƙuri daga cikin ku, sun su wane ne mujahidai. Allah yana jarabtar bawa ne don ya gwada ƙarfin haƙurin shi. To tabbas Allah zai jarabce mu, to sai ka yi haƙuri da jarabawar da Allah ya ma. Shine kaso na ƙarshe na haƙuri, kuma shine mafi wuya. Gidanka ya ƙone, iyalanka su yi haɗari, kidnappers su tare iyalanka, shagonka ya ƙone, a kore ka wurin aiki, a haɗa ma makirci, ƴan minayaci da gulma da masihirta su sa ka gaba, duk jarabawoyi ne na Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna izamul jaza'i ma izamul bala'i wa iza ahabba Allahu qauman ibtalahum. Hakika mafi girman sakamako na haƙuri yana tare da mafi girman musibar da an kai ma. Iya yawan musibar da an kai ma, iya yawan ladar da zaka samu. Sai kai ƙoƙari ka nemi lada cikin jarabawar da Allah ya ma, amma ba ka tuka koke ba. Yana da kyau duk sanda musiba ta same ka, ka tunanin Allah gaba, kai tunanin Allah ya kawo ma, Allah ya yi ne dan ya jarabta haƙurinka. Sai ka ƙoƙari ka ci wannan jarabawa don ka samu lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa iza ahabba Allahu qauman ibtalahu. In Allah na son al'umma ya ka jarabta su. To kenan mu ce Najeriya Allah na ƙaunar mu, Allah ya muna hanya ta zuwa aljanna cikin sauƙi. Allah madauki sarki yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashir sabirin. Allah ce lallai za mu jarabce ku da wani abu na daga tsoro da yunwa da rashi da tawaya na dukiya da kayan abinci. To wani ba mu ciki tsoro, ba mu ciki koko ko wadatuwar kayan abinci akwai, ko ba rashin rashin rayuka akai ba. Allah ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashir as-sabirin. Yanzu da jarabawa Allah ta taho, Allah ce su masu haƙuri a yi musu bishara, saboda aljannata Allah ya kawo musu daidai ƙofar gidansu. Bahaushe yake cewa in ka ji an ce mutum ya yi haƙuri an cuce shi. E tabbas ba a kan ce ma ka yi haƙuri kana cikin jin daɗi ko an kyauta ma. In an ka ce ma ka yi haƙuri ba cutar ka an kai ba, hanyar zuwa aljanna ta aka nuna ma cikin sauƙi. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce inna ma yuwaffa sabirina ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba masu haƙuri lada ba tare da ƙididdigewa ba. Yadda ka san azumi bai da iyakacin lada, haka Allah zai ta rututa ma mai haƙuri lada ba tare da an ƙirga ba. To kina yanci kai haƙuri ai ba magana ba ce ba an cuce ka ba. A'a, hanya na shortcut na aka nuna ma cewa ka ta zuwa aljanna. Allah ya ce kai su masu haƙuri ma in an ka samu jarabawa kai musu bushara. Su wane ne? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk yadda wani abu ya taho, duk yadda wata musiba ta taho, duk yadda wata rigima ta taho, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa shi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka nemi ladar da Allah ke son ya haɗa ka da ita da ya jarabce ka. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku wanda kuka yi imani, Abdullahi bin Mas'ud ya ce da kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to wallahi ka tattara hankalin kauri guda, saboda ɗayan biyu abu guda biyu in ga sai ya faru. Ko dai ai ma bushara a haza ka ga tafarkin da zai kai ka zuwa aljanna, ko kuma a aza ka a hana ma wani abu wanda zai hana ka shiga wuta. Allah ya ce ista'inu bis sabri was salah, ku nemi taimakon Allah da haƙuri da sallah. Inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Sai ka koma ka duba kissa Jurayj. Malaman addu'a suka ce yana daga cikin tarbiyya in zaka addu'a ga Ubangiji, ka yi wani aikin ibada wanda yake soyuwa ga Ubangiji dan ka nemi abin da yake so wurin Ubangiji cikin sauƙi. Jurayj, kissa Jurayj wanda ya koma ya tare ya hito cikin gari, ya koma garin su ana yawan sabo, ya koma shi bauta Allah kawai yake yi. Yana saman bukka ta wadda ya saman icce, yana bauta Allah, sai mahaifiya ta isko shi.
Mahaifiya ta isko shi ta ce, ya Juraij, inni ummuk, ni ce mahaifiyarka. Ga Juraij yana sallah ta nafila, ba ta farilla ba. Juraij yana sallah ta nafila, sai ya yi wani zaɓi wanda ba shi ya kamata ba. Sai ya zaɓi ya ci gaba da sallati, ba ya karɓa amsa maganar mahaifiyati ba. Malamai suka ce, malaman addu'a suka ce, tabbas ba a barin wajabci a kama abin da ba wajabci ba. Ta haka in kana addu'a ka rinka kula lokacin da zaka addu'a, kada zama da kana addu'a gashi za a tadda sallar farilla. Ina ganin kuskuren nan, ba sani ba ko wani ɗaya gani ne, bayan an yi iqama gashi lokacin sallah liman ya kabbarta, amma wani sai shi daga hannu shi na ta Allah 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 Allah, ba lokacin addu'a na ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ba ta komawa sai Allah ya karɓe ta, ba tsakanin iqama da kabbar harma ba. Mutane suna mistaken din wannan. To baka barin wajibci ga yan da sallar farilla ka ce kuma addu'a za ka yi. To Jiruju sai ya aikata haka nan. Mahaifiyarta ta zo ta biyu har ta zo ta uku, duk yana sallar nafila bai kace ya karɓa kiran mahaifiyarta ba. Ta ce to Allah kakka kashe wannan bawan sai ka jarabce shi da basiba ta mace. Mahaifiyarta ta yi mai wannan addu'at, sai Allah ya jarabce shi da wannan addu'ar ta mahaifiyarta. Wata karuwa ita kuma ta je ta ji mutanen garin su ana tsegomin Juraij, ana cewa Juraij na can ya tare ya haita gari, wai mu duk ƴan wuta muke, Juraij na can ya tare shi ibada ɗaya shi kai. Ta ce kai da Allah ko ta batu ne, ni ina iya fitina te. Suka ce to mun baki dama ke fitine shi. Ta je bakin bukkar Juraij ta neme shi da yayi fasikanci da ita. Juraij yana da tsoron Allah, bai fasikanci da ita ba. Ta samu wani makiyayi yayi fasikanci da ita, ta samu ciki. An kai daidai da addu'ar da mahaifiyar Juraij ta yi mishi, sai Allah ya jarabce shi da wannan. Da ciki ya bayyana sai an ga cewa miki ciki, ta ce wannan na da kuwa ganin na Allah na Juraij. Su ko mutane wanda duk ya ce aikin Allah shi kai, wallahi jira ya aiki da shi. Dan kuskure guda ya yi wurin ijtihadi na ɗaukar kalmar Allah, kuskure guda ya samu, ba a ganin aikin alkhairin da ya gaba ɗaya. Kawai jama'a aka tashi dama jira ake da Juraij, aka je ana bugun shi, aka rushe mishi buka shi. Juraij ya ce ku tsaya, ke kice ni miki wanga ciki? Ta ce yi. Ya ce ina jariri? An ka ce ga. Ya ce to ku bani dama in yi sallah raka'a biyu roƙi ubangiji. Kun ji inda maganar mu ta hito. Ista'inu bis sabri was sala. Ya raka'a biyu ya gabatar ma Allah da aikin alkhairi, sannan ya yi addu'a. Allah ya karɓi addu'at. Hasali ma Allah cikin karɓar addu'a ta da yi gaskiya ta bayyana ƙarara. Juraij na aza hannu ne kan yaron nan, ya ce waye babanka? Yaro ya buɗe baki, jariri ya yi magana, ya faɗi wanda an mahaifi ne. Yana ɗaya daga cikin jariran da suka yi magana suna yara. Akwai wancan na kissa da zan kawo insha Allah. Sannan akwai Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan akwai yaro na huɗu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake hakaita masa habbai. Yaron yana rungume ga mahaifiyata yana shan nono. Wani ya taho saman abin hawa yana cikin shiga ta ni'ima. Mama ta ce Allah ka sa ɗana ya kasance kamar wannan. Yaro yana cikin shan nono, manzo Allah yana hakaita masa sahabbai har yake nuna musu yadda yaro yake shan nono. Sahabi ya ce manzo Allah yana ganin manzo Allah sallallahu manzo Allah yake haka da yake sanya ya tsane cikin baki yana musu yadda yaro yake tsotsan nono. Yaro sai ya tsaya ya ce Allah kai ya sanya ni kamar shi. Wani ya taho shi kuma gashi nan dai ga kamate shi ma yaron dai ya sake addu'a Allah ya sa ba shi ba, har dai ta uku har zuwa ƙarshe. Shi ma yaron da ya yi magana, muhallin shahid, yaron da shi ma ya yi magana yana jariri. To yana da kyau duk wata musiba da ta same ka kai haƙuri. Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu isbiru wa sabiru, ku yi haƙuri, ku tsere maka yare da haƙuri. To kai musulmi ya kai kamata kai haƙuri. Ya za a ce kahiri ya tsere kan ma wurin haƙuri? An je wurin yaƙi, kai musulmi ka tabbatar da yau da an sare wayan ka da nan wurin ga aljanna ka yi. Ya za ka bari kahirin da shi bai da alƙawalin aljanna ya yi haƙuri? Wanda an tsere ma wasu musulmanmu da haƙuri. Yau in ka zo ta fannin maƙwabtaka sai ga musulmi shi na maƙwabtaka da kahiri. Addinin musulunci ya ce kahiri, ya ce makwabci shi na da, akwai makwabci ya kasu kashe uku, akwai mai haƙƙi uku gare ka, akwai mai haƙƙi biyu gare ka, akwai mai haƙƙi guda gare ka. Mai haƙƙi uku, makwabci dan uwanka musulmi, dan uwanka na jini, yana da haƙƙin ƴan uwantaka, haƙƙin maƙwabtaka da haƙƙin ƴan uwantaka. Sai makwabci mai haƙƙi biyu, makwabci dan uwanka musulmi, innamal mu'minuna ikhwa, dan uwanka musulmi yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙi ta maƙwabtaka.
Sai makwabci na ƙarshe mai haƙƙi ƙwara guda shine makwabci kahiri. Saboda girma na haƙƙin makwabtaka da adalci irin na musulunci, ya ce duk da makwabci kahiri wanda mushriki na, Allah bai yadda ka cutar da shi ba. To amma sai ka samu wai musulmi wai kahirin nan ka haƙuri da shi zamantakewa makwabtaka da ake yi, bayan Allah ya ce ma isbiru wa sabiru. Mu duba mu gani hadisin Abdullahi bin Amr bin As as-sahabiyul jalil, ya ce lokacin ranar muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci. Manzon Allah ya ce muna sayattali'u alaikum rajulun min ahlil janna, yanzu dan aljanna na shigowa wurin ga. Kowa ya sai ya mai da hankali ne ga wani na da shigowa. Ko da ya shigo, Abdullahi bin Amr ya ce a ya ce mu muka ga ba wai wani shahararre na ba, innahu faqirun min fuqara'il madina, ba ma wani mai kuɗi na ba, ba wani na wanda muka sani da yawan bauta da yawan ibada ba. Sai muka ga ma wani talaka na daga cikin mutalakawa. Ce bayan kwana biyu manzo Allah sake cewa sayattali'u alaikum rajulun min ahli aljanna, yanzu dan aljanna na shigowa cikin wurin ga. Suna ga wannan na na wancan lokaci ya sake shigowa, suna mamaki. An kai na uku, manzo Allah sake cewa sayattali'u alaikum rajulun min ahli aljanna, yanzu dan aljanna na shigowa wurin ga. Suna ga shi na ya sake dawowa. Abdullahi bin Amr ya ce ni kan ba bari ban bari a bani labari, sai na zo na ji wace irin ibada ce yake yi Allah har manzon Allah ya ambace shi dan aljanna har sau uku. Abdullahi bin Amr ya isko shi gida ne, ya ce mai na ya bakance da iyalina ban kwana gida, na ƙaurace musu, ina so don Allah ka taimaka ka bani masauki. Ya ko bashi masauki, sai ci sa'a ma inda zai kwana nan ba nan mai gidan zai kwana, iyaka bincike a nan. Ranar na Abdullahi bin Amr bai kwana ba, kwana ya ijiya guda buɗe ijiya guda ruhi, shigar ya ƙida ya raka'a nawa wannan bawan Allah kai an ka ambace shi da aljanna har sau uku. Ya ga bawan Allah na ya shanta ya sha kwana, ya ce to kila wanga azumi shi kaucewa da shi. Sai ya ta waye, aka kawo za aka kawo abin kari, ya ce bismillah mu ci abinci. Ya ce ah to kila yau bai yi gobe, bari mu hari gobe. Gobe ta yi bawan Allah ga ya kwan yana kwana ne, sai ya ta waye yana ci abinci ne. Aka kwana uku, Abdullahi bin Amr ya ce to ina ga sai an yi man to man kenan, sai an yi na hito mai keke da keke. To magana ba kan ce wannan ba gaskiya na ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace ka dan aljanna har sau uku muna zaune. Shi yasa mun ka ce mu kam wallahi sai mun san mina naka ka aikatawa haka. An ka ambace ka dan aljanna har sau uku, ce ni manzo Allah ya ambata dan aljanna, ka ce eh kai manzo Allah ya ambata. Ya ji daɗi ya yi farin ciki. Ya ce to wallahi ni nan da ka ganna ba mai kwanan sallah nake ba, kuma ba mai yawan ba mai yawan azumi nake ba, kai ka gani dai. Abu guda na sani, in za a ambace ni dan aljanna saboda shi to shi na shi wallahi ban taba kwana da takaicin musulmi cikin raina ba. Hakuri shine kadai abin da yasa an ka ambace shi dan aljanna sau uku. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi sulhul hudaybiyya, sulhul hudaybiyya bai wa musulmai daɗi ba. Manzon Allah ya karɓi sulhul hudaybiyya saboda shi ɗaya option ɗin da gare shi lokacin nan. Sahabbai suna cikin matsatsi, sai sahabbai suka isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku ga irin tawadu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da sun ka isko shi bakin inuwar ɗakin Ka'aba, ya shinhe da ɗan bargo ne wanda gare shi, ba wai ya shinhe shi a ƙasa ba, ya nannaɗe shi, yayi hilo da wannan bargon, yana kwance yana shan iska. Da kuma irin yadda da Allah da irin tawakkali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu kowa tare da shi, shi ɗaya yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, sai sun ka isko shi, sun ka ce ya Rasulullah, me zai hana ka roƙa mana Allah? Me zai hana ka roƙa mana nasarar Allah? Allah ya halaka ka riga gaba ɗaya. Manzo Allah ce musu ku saurara, haƙiƙa daga cikin annabawan da suka gabace mu, daga mutanen da suka gabace mu, akwai mutanen da suka yi imani, ana gana musu azaba a yadda da ake gana mana azaba, amma wannan bai sa sun ka ba addinin su ba. Manzo Allah yake hakaita musu, ya ce akwai wanda za a gina a kaɗa ka a bar kanka dai, ɗayan ka bar kanka a zo da mai shar na ƙarhe, ana abinda almishar shine zarto, a sanya kanka, a sanya shi tsakiyar kanka, a yi ta gagira ta sai kanka ya rabu biyu. Yace wasu kuma za a zo da mashaci na ƙarhe, ana caccake tsakanin ƙashi da tsoka, ana raba musu ƙashi da tsokarsu. Amma ce duk azabar da aka gana musu ba da sa sun kabar addinin su ba. Manzo Allah ce walakin innakum tastajiluna, ku gaggawa ku kai, ku bar Allah shi yi hukunci ne, ku bar Allah shi iko ne, wallahi sai Allah ya cika wannan al'amarin na addinin nan, har sai kun wuce tsakanin Wuri kaza zuwa wuri kaza. Manzo Allah ya misalta asma'ul makan wurare guda biyu, ya ce sai kun tsallake, misali cinku zai wuce ba tare da yana tsoron komi ba, sai ma yana tsoron kura ka ta ci mai dabbobi. Shin yanzu Allah bai amintar da addinin musulunci ba? Shin Allah bai amintar da garin Makka ba? Shin Allah bai amintar da garin Madina ba? Allah ya amintar da gari. Sai dai har yanzu akwai wata jarabawa da muke fama da ita. Akwai ɗanɗan sarkin Makka yanzu, Muhammad bin Salman, wallahi yana wa addinin musulunci tu'anniti, yana wa addinin musulunci tu'anniti he da tsammaninka. Saboda su shi ba Yahudi yana iya girbar da ɓanna ga musulunci, shi bai ga ɓannar ba, ɗane shiga da shi gaba da ɗaurawa, shi ma bai gani ba, jika ne shiga da sannan shiga ɓannar ta bayyana. Su Yahudawan suka yi tsaye sai da King Salman ya aure ba Yahudiya. Da ya aure ba Yahudiya, ba a ci galibin musulunci saboda ya aure ba Yahudiya ba, sai da ya haihu ɗa ba Yahudi, shine wannan Muhammad bin Salman. Yau garin Saudi Arabia an ba da dama, sai ya fara da mace ta ja mota. Daga nan sai ce a to gidan kallo, an kai sinima cikin Saudi Arabia, amma maza gehen su daban, mata gehen su daban. Aka to aka buɗe club, amma da dokan mace ba ta rawa, tana iya shigowa. Aka ba da dama mata su shiga gidan kallon ƙwallo su yi kallon ƙwallo. Ana tu'annati ga musulunci da aka ga dama. Yanzu shi awaliyul ahad, baban shi yana gehe, shi a mai jiran gado, shi ka zartaswa iya adadin abin da ka zartaswa, iya abin da ka zartaswa. Yanzu wallahi Allah ɗaya san iya ka tu'annatin da yawa addinin musulunci. Ka duba ga irin wannan. Yanzu in ka zo gidan rawan, maza da mata cakuɗe ake. In ka zo gidan kallon ƙwallon, maza da mata cakuɗe ake. Yan wrestling, gidan kallon wrestling, maza da mata cakuɗe ake. Corona na tasowa, cikin sauƙi Yahudawa sun ka samu abin da suka so, an karo ɗakin Ka'aba, saboda sun riga sun dasa abin da suka sun dasawa. Har wani limami na Juma'a na masallacin Harami ya yi huɗuba, ya wanke abin da ka faruwa, ya faɗa ma duniya, ya ce ma wannan sarki ittaqillah. Wallahi shekara 10 yanke mai gidan yari. Addinin musulunci yana cikin barazana. Mu tashi mu yi addu'a, mu yi haƙuri. Neman taimakon Allah ma shi ma sai da haƙuri. Mu roƙi Allah kuma mu yi haƙuri. A lokacin khalifancin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu, dukan mutanen majalisa ce wanda ke zama a executive council ɗin shi mahardatan Qur'ani ne. Ɗaya daga cikinsu yana da ɗan uwa daga ƙauye, ya zo yana so ya ga shugaban ƙasa. Zai waya gani ne, aka je da shi aka kashi inda shugaban ƙasa, ashe ba alkhairi ya kawo shi ba. Ana zuwa da shi ya yi ido huɗu da Amirul Muminin Umar bin Khattab, sai ce mishi kai ba adilin shugaba kake ba, kana cutar da mu wurin rabo. Sai na Umar yana da hushi, nan take huska ta canza, ya yi nuhin ya kamo shi. Sai dan uwan wancan kawai sai ya karanto aya Allah, shi khuzil afu wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Ya kai Amirul Mu'minin, khuzil afu, ka riƙi haƙuri, ka riƙi yahiya ta zama ita attabi'arka, ka riƙi haƙuri, ka riƙi yahiya ta zama ita suturarka, ka riƙi haƙuri, ka riƙi yahiya ta zama ita gishirin zaman duniyarka. Saboda shi haƙuri gishirin zaman duniya ne. Zaman duniya da kasan miya ba ta taɓa daɗi in babu gishiri cikinta, to tabbas shi ma zaman duniya bai taɓa haƙuri in babu gishiri ciki ne. Kila wasu mu ba san abinci babu gishiri ba sai mahaifanmu. To ni ina daga cikin wanda sun kasan ɗanɗanon abinci babu gishiri. Ina fama da rashin lahiya, likita ce ya kashe min cin abinci da magi da gishiri, sai dai in ci shi zero. To ni san ɗanɗanon abinci wallahi in babu magi da gishiri, haɗa ci ɗaci zaka ji. To haka zaman duniya zai kasancewa wallahi in babu haƙuri, babu daɗin yau bale na gobe. Haka ake so ka zan ka riƙe haƙuri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa shadidu bisur'a walakin shadid allazi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Mai ƙarhi ba shine mai yawan kayi ba. Mai ƙarhi ba shine wanda da ka taɓe shi ba yanzu kana ganin zuri'a su sun taso ma ba. Mai ƙarhi ba shine wanda da ka taɓe shi ba yanzu ce ma hukuma tsakanina da kai. Mai ƙarhi ba shine wanda ka taɓe shi ba Ya yi ma mota guda ta area boys. Sai dai mai ƙarfi ga shari'ar musulunci, allazi yamliku nafsahu inda al-ghadabi, wanda ka iya kame zuciya ta yi lokacin da yake cikin hushi, sadda an ka bata mare, sadda an kai ma abin da ya bata mare. Manzo Allah ce duk wanda an ka bata mare kuma yana da ƙarhin da zai iya ramawa, yana da damar da zai iya ramawa, wani ɗan ƙaramin alhaki shi bata mare. Manzo Allah ce duk wanda ya hankuri cikin wannan halin yana da abin da zai iya yi. Ya ce an ka zo da shi ranar alkiyama za a fifita shi cikin duk halittun da akwai. Allah ya ba shi dama ya ce mai ka zaɓi adadin matan da haka so na hurul ain, kai za ka zaɓi adadi sai iyawanka, kuma ka ji tsoron komi. Wani bawan Allah ana wa'azi aka ce aljanna akwai mata hurul ain 70,000, ya yi shi ya doci kai ba ga ya murna ba, ya ce a kar maka Allah ba hau mata 70,000 ba ce wani su aka ce kai aljanna ba ce wani ai, ya ce to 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 alhamdulillah. To ranar alkiyama duk wanda yake yana da haƙuri za a ba shi dama shi zaɓi adadin da shi kaso, ba batun 70,000 na ba, shi zai zaɓi adadin da kaso. Wa amur bil urfi, kai umarni da abu mai kyau. Kaga abin da aka ce da al'ummar mu yanzu, an ɗauki al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar an ta'allaka ga malamai kacal, wanda manzon Allah bai kayyade cewa malamai ɗaya za su al'amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar ba. Manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran, man ra'a minkum munkaran, bai ce wasu sashe ba, duk wanda ya ga abin ki ana yi ne, kowa da kowa. Manzo Allah bai keɓance malamai ba, bai ce ɗalibai iri na ba, cewa ya duk wanda ya ga ana abin ki falyughayyirhu bi yadihi, ya je canza shi ta hannu ne. Duk ka gana abin ki wanda bai kamata ba, yan wani da hannu ka dakatar shi. Ƴan ƙananan yare ne, kakka ce a kai abin da ka shaho wancan bai shahe ka ba, tsuntsun da ya kira ruwa shi ruwa kan doka. A'a, in ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka yayyawa mana ka ruwa mana. Yau da gobe in kana ganin ana ɓanna kana sa ido kana kallo, to la gobe gare ka tayyo. Saboda Allah yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wallahi ku ji tsoron fitinar da ba za ta shahi waɗanda suka kira wata su kaɗai ba. Wallahi ba batun kira tsuntsun da ya kira ruwa shi ruwa kan doka ba. Wa'in ga ruwan kan da aka kira yanzu, wallahi in kuna kallo ana kiran su, in muna kallo ana kiran su, wallahi za su shahe mu ne gabaki ɗaya. Manzo Allah ya san laysa nasu bisawa, ba duk ɗaya yake ba, ba kowa da ƙarfin jiriyar da shi da hannu ne ba. Sai ce fa in lam yastadi fa bi lisanihi. In ka ga baka da ikon hanawa da hannunka, baka cewa mana local government, baka cewa baka kansila, baka gwamna, baka shugaban ƙasa, ga can ana gidan mata, baka da ikon hana shi, baka da ikon hana shi da hannunka, ƙarhinka bai kai ka iya hana shi ba, to ya kana da baki, ka toka irin namu, faɗi gaskiya. Ba washe ce in za ka waɗi gaskiya, komi ta ka ja maka kabiya. Wallahi ban jin tsoron waɗin gaskiya duk inda take, duk ɗacinta, duk muninta, in dai gaskiya ce, kuma duk wanda za ta taɓawa. Saboda umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da umarni na Allah wanda ya halicce mu, ya halicce su, ya halicce kowa da komi, ya ce wa murbil urfi, kai umarni da aiki na ƙwarai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san laisan nasa bisawa, ba duk an ka taru an ka zan ɗaya ba, wani ko bakin zalakan maganin bashi da ita. Ce fa illam yastadi fa bi qalbihi fa zalika adhafu iman. In baka iya yi da hannunka, baka iya dakatar da banna da hannunka, baka iya dakatar da ita da bakinka, to ai kana da zuciya, ai zaka ji takaici an taba musulunci. To kai amfani da zuciyarka ka ji zahi in waje ɗaya abin da ka iyawa, ka ga inda mutane ka laɓewa, shi kai kana kallowa ne, an kai kaza, an kai kaza, an kai kaza, to wallahi ban da ƙarfi hana su. To ai kana da baki, a'a ni huɗe yanzu uwayensu matsala gare su. Kai da Allah ya sa aiki kana tsaya tunanin matsalar wani, Allah ya sa ka aikiwa, sai ka ce ni dai na ji zahi cikin zuciyata, ai ka ida hadisin ai ni na ji zahi cikin zuciyata. To Allah shi ya yi zuciyarka, shi ya san abin da ke gudana cikin zuciyarka, ya san abin da kake waswasi cikin zuciyarka. Wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya hika sanin abin da a cikin zuciyarka. Allah shi ya sani. In shi ɗaya ikonka sai kai tsakaninka da Allah. In shi ɗaya ikonka to kai Ba mu ci haramun na ba. In shi da ikonka, shi Allah ya san shi da ikonka. Allah madaukakin sarki, wannan sahabi yana ci gaba da karanta ma Umar bin Khattab, yace wa a'rid anil jahilin, ka kawo da kanka daga jahilai, innahu minal jahilin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin masallaci ga sahabbai, haka dai wani balarabin kauye ɗaya ya ce shi sai ya ja magana, ya ƙi musuluncin ɗai ya sai ya ja magana. Kawai sai ya shigo cikin masallaci ya ɗaya wando ne gaban wurin liman ɗaya ya yi tsari, iyakar jan magana a nan. Sahabbai aka yunƙuro a dakatar da shi, manzo Allah ya ƙyale shi. A'a, shi wanga balarabin kawai sai abin ya bashi mamaki, ya za a yi in taho cikin masallacinsu don in ja magana, don in tadda wata husuma su kashe ni kabila ta ita yaƙi da su sai an ƙare su, amma wai ce ƙyale sai na ƙare. Ya yi tsari ne ƙare, kila tunanin ya kai in ya ƙare a ɗaukan mai hukunci. Ya gama manzo Allah ya ce a ƙyale shi shi wucewa te. Allahu akbar, innahu halim. Akwai as-sabru, akwai istibar, akwai al-hulm. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam innahu halim, yana da haƙuri. Yace a ƙyale shi shi wucewa te. Hakan ƙyale shi wucewa te. Wannan shi ya sanadiyar musulunta wannan. Shi wai wani irin addini na wanga wanda zaka taba su ka cin musu har gida ka taba su, kuma shugaban su ya ce a ƙyale ka saboda hankuri ne. Yace wa a'rid anil jahilin, ka kauda kanka daga mutane jahilai, innahu minal jahilin. Wanga dan uwan nawa yana daga cikin jahilai. Sai na Umar bin Khattab mutum ne wanda baka bijiro mai da aya Allah shi kauda kai ne, bai san wannan ba, bai san inda wannan hanyar ta kama ba. Ba irin mutanen mu na yanzu ba, ka ce wani maulidi haramun na, ce ba ni aya ko hadisi, ka bashi sai ce a tsaya, ai akwai kaza akwai kaza. A sallah mai sallah shi iskuli man shi, ka san musulmi sallah bai kowa matsala, shi bai zuwa makaranta, da gama secondary school ya graduated, yana barin sa uniform ya ɗebe uniform ɗin islamiyya su ma, shikenan shi ya samu na sallah, musulmin sallah biyan nan ya yi kowa gardama addini. Da an taho wurin sallah liman salamu alaikum, ya za ka tsashe mu sallah? Sai shi jawo hadisi guda wanda an karanta mai to yana islamiyya to yana ibtida'i. Shi ai akwai hadisi, a duba, ai ana barin halar dan kunya, ba san inda an samu wannan hadisi ba, wai ana barin halar dan kunya. To sai faɗa mai innahu minal jahilin, dan uwana da kake gani yana cikin jahilai. Sai na Umar da aka karanta mai wannan aya, wallahi koma ya zauna bai sake tada maganar nan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an dawo wurin yaƙi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wani rabo na kayan ganima, ya fifita wasu mutane akan wasu mutane. Wasu ya ba su raƙumi 100, wasu aka ba su raƙumi 100, wasu aka ba su ƙasa da haka nan, wasu kai ba su ma samu ba. Kawai sai wani ya hito ya ce wallahi wanga rabo da an kai ba aishi don neman yadda Allah ba. Wanda ya ji sai ya haɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi na haɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, huska ta canza, hushi ran manzo Allah ya ɓace saboda an taɓa Allah madaukakin sarki, an taɓa hukuncin Allah madaukakin sarki da hukuncin manzon Allah, wanda manzon Allah ya amfani da wannan, ya amfani da wannan rabo don ya jawo hankalin waɗanda sun sawo ƙawar su guda cikin musulunci ba su sawo ta biyu ba, sai ba su dukiya don ya jawo su da dukiya su shigo cikin addinin musulunci. Shi yasa mu ma in za mu muhadara sai a so biskit da fanta da lemu sai a raba bayan Allah ne sun ka to kallo. Kawai sai muka ga jama'a na cika masallaci bayan Allah, sai ga wanda baka taɓa tsammani shi ta wurin wazi ba sai shi ta wurin wazi, wanda da yan kunna microphone ta wazi ce kai an dame mu, an kunna mana kyakyacen, sai ga shi gobe ka gane cikin masallaci. Abinda an muradi ne shi da za a iya samu fanta, sai muka jawo su da fanta. Wallahi sai ga bawan Allah nan wani lokaci ana zungura ta da fanta ana wa'azi, shi hankali ne na ga malami yana sai fahimci abin da aka faɗi, bai koda mu da fanta ba. Sai ku yi amfani da kuɗi da dukiya da incentive. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin yaƙi, zai ce duk wanda ya kashe mayaƙi zai ɗauki duk abin da aka jiki ne. Wannan yana ƙara shajja'a mayaƙa sai su su yaƙi da kyau. Akwai Mu'az da Mu'awwaz, wayanda matasa ne, wayanda mahaifiyarsu ta ba su training na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo za ana yaƙi, sahibin ko da duba gehe ne sai ga yaro, ya duba hagu ya ga yaro, ya ce a shi ya so ya juya gehe ga jarumi, ya juya nan gehe ga jarumi. Sai yaron guda Mu'az sai ka tabo shi, ya ce ya am a tarifu Aba Jahal, ka san Aba Jahal?
Ya ce to na san shi, me ka tambaya ta yi? Anna ummi tukhbiruni annahu yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa ahadtu ala nafsi idza laqituhu la yufariqu sawadi sawadahu hatta aqtulahu aw uhlika duna. Yace mamata ta kasance tana bani labari, tace Abu Jahl ya kasance yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da na hito yaƙin ga, sai ni ƙudurce ma rayuwata, ni ƙudurta ma rayuwata alƙawali cewa yau in na haɗu da Abu Jahal, to wallahi ko ni ko shi, amma gudan mu bai komawa gida da rayuwata. Ya ce to ashe wanga yaro na da gari abokin tahin manya. Kawai can sai wanga shi ma ya taɓo shi, Mu'awwaz. Ya ce ya am a tarifu Aba Jahal? Ya ce to kai ma shi haka tambaya, kai ko miya dalilin ka? Anna ummi tukhbiruni annahu yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa ahadtu ala nafsi idza laqituhu la yufariqu sawadi sawadahu hatta aqtulahu aw uhlika duna. Yace ni ma irin abin da ya koro shi ya koro ne. Mama ta tabbata labarin yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uwa ita ce makaranta ta farko, ta tayar da su, ta aƙidantar da su da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kin mai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai tunanin wayan ga mutane su haɗu da Dabora, ya za a kwashewa? Ana cikin tahiya sai ya hango Abu Jahal, sojoji an kewaye shi. Ya ce haza sahibu kuma. Ya ce wallahi sai ko sun ka tashi tak sun ka tayi. Ana zuwa wa'annan sojoji da na kewaye su, na kewaye Abu Jahal, Mu'az ya ta yayi kilarin, yayi kilarin, yayi kilarin, yayi kilarin hanya, yayi kilarin hanya. Sai Ikrama bin Abi Jahal, sai lokacin bai musulunta ba, ya sare ma wannan yaron hannu. Amma da wannan da jarumta wannan yaron haka ya ci gaba da kilarin road. Wancan ya samu Abu Jahal ya sare ga cinya, sai cinya ta gutsure. Suka yi ta sarate, suka shigo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanga ce ana allazi qatalahu, ana allazi qatalahu. Manzon Allah ce ta duba min wa kashe shi cikin su. Ya ansa sai ya ga jini ga takwabin wanga, ya ansa ya ga jini ga takwabin wanga, ce kila kuma qatalahu, ku bi ko kashe shi. Manzon Allah ya umarni da aje a ba su duk abin da aka jiki ne su biyu a raba musu. Manzo Allah ya yi wannan ne don ya ƙara shajja a mayaka, ba abin da aka rabo can ya kai su ba, amma ana ba su incentive na saboda ya ƙara zazawa musu ƙarhin su wurin aiki alkhairi. To haka manzo Allah ya ba wa'annan mutanen, ya hihita su akan saura wurin rabon ganima. Wannan sai wannan magana ran manzo Allah ya ɓaci. Kawai sai manzo Allah ya ce Allahumma arham Musa, Allahumma arham Musa, Allahumma arham Musa. Manzo Allah sai tuna da kisa annabi Musa, ce Allah, Allah kawo annabi Musa rahama. Yace an kasance ana cutar da annabi Musa he da abin da he da ga cutarwa da aka mai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan hakaita ma sahabbai ne irin rayuwar annabawan da suka gabace shi. Rawai hadisi yake cewa kamar ina ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu gashi ne na hakaito muna, ya ce akwai annabin da ana cikin cutar da shi, jama'a ta suna bugu ne, jini na ta cikin jiki ne, amma abin da shi ke addu'a, Allahumma arham ala ummati, Allah ka yi rangwame ga al'ummata, fa innahum la ya'lamuna, wala ba san gaskiya ba. Ana cikin cutar da shi, jini na cikin tuɗa, shi ke musu addu'a alkhairi, iyaka hankuri annan. Haka aka son duk musulmi ya kasance. Imamu Nawawi a cikin littafin sanar da Salihin ƙarƙashin babu sabar yana hakaito mana kissar Rabbul Gulam, irin hankurin da wani ɗan ƙaramin yaro ya yi da ya ci gabantar da addinin musulunci. An yi wani sarki wanda shi aka bauta ma, shi a ubangijin jama'a. To yana da boka wanda shi ka jibinta lamura ne, shi ka waɗa mai abin da zai faru gobe, shi ka mai duba za a samu ruwa ko ba za a samu ruwa ba, hitina za ta to ko ba za ta to ba. Sai shi bokan nashi ya tsuwa, yake ce mai ya kai sarki, gashi shekaru sun tafi kuma na tsuwa, ya kamata ka samu wani wanda zan koya mu bokanci, wanda ya jibinci lamarin ka in bani nan. Ka ji wani ubangiji wanda aka jibinta lamari ne wai. Sai an ka samu wani yaro zakiyun zakakuri mai fahimta, an ka ce to tayi da shi akwai mai bokanci. Sai yaro ya kasance saman hanya ta zuwa inda wannan bokan akwai wani rahib, wani malami mai yawan bauta, wanda shi ya kaurace magari saman hanya ta da wancan wurin inda boka sai ya kaɗo da wannan malamin. Sai abin da malamin na kantawa yana bashi mamaki, kun san gaskiya ita daɗi gare ta. Wasu suka cewa kai kuma zuwa ba zai yi izala, Kuma zuwa wa'azin ahli sunna daɗin baki gare su, ba daɗin baki na gare su ba, gaskiyar ta haka. Yaro yana biyo na wuce sai abin yana bashi mamaki, ga inda an ka tura shi sai kama tsayawa nan. Ina dan uwa da wata matsala, in ni tahi can inda boka na yi latti tun da na to sai na fara biyo wurinka, sai shi zane ni. In ni dawo sai na tsaya wurinka na saki ɗiba karatu, in ni koma gida kuma a zane ni a ce na yi latti. Ka sa abin da babbai hango yaro bai hango shi, sai ce mai to ga shawara, in ka zo inda boka ka ce gida an ka tsashe ka, in ka koma gida ka ce boka ya tsashe ka, tun ka ci gaba da ɗiba karatu. Yaron dai shi yana baina wa baina, ya rasa gane shi tsakanin bokan ga da malamin ga akan gaskiya ko ne na zuwa ɗiba karatu wuri ne. Sai ranar nan sai ya biyo kan hanya, sai ga hanya an tare hanya, wata dabba ta tare makiyaya, ta tare kowa ba a iya gitta hanya, kamar yanzu a ce ma kidnappers sun tare hanya ba mai iya wucewa. Sai ce yau zan gane mai gaskiya, mai ya soya wurin ubangiji. Sai ɗauki duci ya ce ya Allah, in ya kasance abinda malamin ga koya min shi an mafi soyuwa gare ka yadda abinda boka ka koya min, ya Allah ka kashe wagga dabba da wanga dutsen da zan jehawa. Dan dutse ƙarami ya ɗauka ya jeha wannan dabba ta faɗi ta mutu. Kaga karama ta fara bayyana ga yaro kenan. Kasa akwai karama ta gaskiya, akwai ta waliyai. Waliyan gaskiya ba waliyu shaitan ba, wanda ka tattara karama su azama kansu. A kuma ana musu mauludi. Mauludin ba na manzon Allah ɗaya kai ba, za a yi na iyasi, na iyasi ma ya yi na manzon Allah taruwa. Kai kanka in ka zauna hamshakin malami, to kai kanka sai a zauna ana ma mauludin ka. Ba kuma an maulidi ba, birthday na duk sanda ranar zagayowar haihuwar shekarar ka tattaho a zauna a yi happy birthday a yi ma naka, ga watan ya shigo. To wallahi ku tsaya ku jiya gargaɗi na ga ahlus sunna shi kima wa'anda ke zuwa ba su maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka bi gaskiya suna gane gaskiya bai inganta ba, amma kuma in birthday ne ya taho ko na mata te ko na ƙauna te ko na ɗiya te, a to ana harkar Yahudawa ana aji kek ana yankawa. To shi ka zama mai nahikin Allah. Kai ka ce manzon Allah bai cancanci birthday ba, kai ka cancanta kenan. Ya haramta awa manzon Allah ma kai ya halatta gare ka. Wanda ga ahlus sunna ma ake samun su. Ga ya ka ƙoƙari ka kame kanka, ka bai gaskiya baka zo mauludi ba, amma ka kana mauludin kanka kuma. Babu inda ya inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ruwanmu da mu keɓance wata rana, wai ita ranar nan muka tuna da manzon Allah muna salatin manzon Allah, sai su ce tarihin manzon Allah akai. Babu ruwanmu da keɓance wata rana da tarihin manzon Allah. Ai mu da ka son manzon Allah da gaske ba ku ba, ba mu keɓance rana guda mun kace ita ɗaya muka tuna da manzon Allah ba. Mu kullum sai mu tuna da manzon Allah, kullum sai mu yi salati, ba rana guda ɗaya ba cikin shekara. Kace rana guda kana son mutum nan ko rana guda ɗaya. Wani malamin mu yake ba misalin maulidin nan, ya ce da Allah misali kai kace ga malam alamin kana bala'in so ne, ga malam yaya shi kuma ya zaka yana sai suwa, ga malam alamin shi kace kana so shi ma ya zaka yana sai suwa, ga baki kowa ce ma kai malam alamin kaka so, amma in an ka to sayan kaya sai ka ta inda malam yaya ka sai kaya. Bil haqqi kana son malam alamin ko bil haqqi kana son malam alamin, ya to da haja ya kasa haja, ka tai ka sai wanda ba tashi ba kuma ka ce kai shi ka so. To haka nan na su kai. Manzo Allah ya zo da Qur'ani da sunna da hadisai, sai a aje su a kuma ɗauki diwani. To aka saurin ga a ɗauki jawahirul ma'ani. Allah ya gane shi mu gaskiya. Wannan bawan Allah da haka ta faru sai sheka inda rahib, inda malami na ce to yau na tabbata Allah ya hiso in ci gaba da zuwa wurinka bisa ga zuwa wurin boka. Allah ya hiso tare ta daga bisa ga boka. Ya ce a a yaro al'amari har ya kai haka wurinka ni ban sani ba. To wallahi ka sani jarabawa Allah na nan take. Idza ahabba Allahu bi abdin khairan ajjala lahu al-uquba fi dunya. In Allah na son bawa alkhairi zai gaggauta mai jarabawa, zai fitine shi. In kuma Allah na son aka san haka gabawa zai kame shi da zanubai ne sai ya zo ya isko shi. Kaga dungurme min kahiri jarabawa komai bai haɗuwa da ita. Kai ku ga kanan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, coci na ci haɓaka ɗaya ta kai, masallaci na nan ya ƙi haɓaka. Jarabawa ubangiji ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahabba Allahu abdan yusibhu, yana jarabta ti. To sai ce mai tabbas za ka haɗu da jarabawa ta ubangiji, sai dai ina son in ka haɗu da ita kai hankuri, amma kar ka taɓa nuna ne ka ce ni ne musulunta sheka. Yaro ya ce to babu matsala. Sai al'amarin yaro ko ya girmama, yana warkar da makahi. In ka to kana makaho shi ma addu'a, shi ce ma Allah ka warkar suwa ba ni ba, ka koma ka bi Allah zan baka, zai ma addu'a. Yana musuluntar da mutane yana warkar da su. Yana musuluntar da mutane yana warkar da su. Da ƙarshe dai abubuwa sun faru kuma liman ya zo. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.